وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Gode masa duk abin da ya faru na ni'ima, faɗuwa ake a gaisuwa a gode masa ba ihu. Radiyallahu anhu, bayan ya magana akan zaman da yi da cewa iyalinsa tafi gida, kasa sake masa wani gudunmawa, kasi masa hidima. Aka ce je roƙi Annabi alaihi salamu ko ya bari kamar yadda aka yi wa irin su Hilali ibn Umayya, shi kuma ya ce ba zai yi ba saboda shi ne saurayi mai ƙarancin shekaru a ciki, kar ya je garin yin haka kuma abu ya taɓarɓare gaba ɗaya a ce ma matar tasa ta saku. To yana cikin haka ya ce ya zauna bayan an ce matar ta sake mara hidima, kuma ya ƙi yadda ya je ya roƙi a ba shi dama ta mara hidimar. Bayan wanda ya ce ya zauna dare guda 10, da haka sai aka sami cikar kwana 50 kenan. Da ce an sami dare 40 tun lokacin da aka hana musu magana. To sai da ya zauna haka kwana 10 a kan wancan 20, 40 ɗin, sai aka samu kwana 50 suka cika. To da suka cika shine ce sun masallaitu salatal fajri, sai ne sallar asuba sabaha 50 lailatan, safiyar cikar dare na 50, ala zahari baitin min buyutina, wato akan bene daga gidajenmu, yana kan benensa ya yi sallar asuba. Fa baina ana jalisun, alhali ni ina zaune bayan idar da sallah, alal halin lati zakara Allah ta'ala minna, muna zaune akan halin da Allah ya faɗa namu, kan Allah da kansa ya faɗi irin yadda suka shiga. Yana ciki wannan halin shine qad daqad alayya nafsi, zuciyarsa ta kuntata, wa daqad alayya al-ardu bima rahubat, kuma duniya duk da faɗinta ta kuntace ni, bata kai koko a gurina ba, na rasa inda zai saka kaina. Yace yana cikin wannan halin, sami'tu sauta sarihin, sai na ji muryar mai wato mai shela, Aufa ala sal'in, akan dutsen Sal'u, ya kulu bi ala sautihi, yana faɗa da maɗaukakiyar muryarsa, ya ka ababna malikin abshir, ka ɗan Malik albishirinka. Ya ce ina jin wannan fakharartu sajidan, sai na faɗi ina mai sujada, sai ne sujada. Akwai darasi ga mutanen yau. Mutumin yau, yara da manya, an ɗauki ɗabi'un kafirai, ɗabi'u marasa kyau. Duk abin da ya faru mai kyau, abin da za a yi ihu, sai ka ji an kama ihu gida da yara da manya, maza da mata, wai yan alheri ya samu ihu ake. Wanda ba mu gaji wannan ba a ƙasan nan. Dama asalin musuluncin abin alheri ya samu sujada ake, sujudu shukuri. Saboda haka ya ce sai na faɗi mai sujada, ya ƙasƙantar da kai ga Ubangiji subhanahu wata'ala, sannan ya gode masa, saboda Allah ya cancanci a gode masa, saboda shi lissana'i ahalu, ya yi halitta, ya yi mata ni'ima, yana yi wa halittarsa ni'ima da ba ta da iyaka. Saboda ka kowa gode masa ike. Shi isa daga cikin sunayensa akwai Alhamidu, Alhamid, wanda cancanci godiya ko ta wani fuska ko a ina gode masa kurin ake. Hatta ra'adu, Allah ce yusabbihu ra'adu, sai ce bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi, wanda suke ɗauke da al'arshi da wanda suke kewaye da shi, Allah ya ce yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Kullum godiya ake masa. So wanda yahuna lil hamdi ahlu, ya cancanci a gode masa. Shi yasa a musulunci duk wata harka sai kaga an tsarma godiya a ciki. In alheri ya samu sai ai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. In ka ce alhamdulillah ko kai sujada ka ce alhamdulillah, abu biyu ka tabbatarwa da Allah. Duk wanda ya gode wa Allah ya tabbatar da abu biyu. Na ɗaya, ya tabbatarwa da Allah kamala, Allah cikakke ne ba shi da tawaya. Sannan ya tabbatarwa da Allah jamala, abu ne nasa mai kyau, babu wani abu mummuna tare da shi subhanahu wataala, shine alhamdu.
Cewa yana da kamala ta ni'ima, yana da kamala ta isa, yana da kamala ta iko, yana da kamala ta irada, yana da kamala ta rahama, yana da kamala ta adalci. Komai nasa ya ji. Sannan jamilun yuhibbul jamala, komai nasa kyakkyawa ne. Shine badi'us samawati wal ardi, sama da ƙasa ɗan ƙasa ta yi yewa duniya ado a ƙasa da ganyayyaki da tsirrai da faranni iri-iri da fulawa iri-iri, ya yi tsuntsaye iri-iri, kaga irin su zalaidu, kaga irin su dala, kaga irin su ɗawisu da makamantansu. Kai daga gani ka san me wannan jami'in ya kuma ɗanɗasa komai. Sannan sama, zayyana sama a duniya, ya yi mata ado bi masabiha, da wa'yansu taurari ga sunan iri-iri. Komai haka Allah ya tsara shi. Saboda haka in ka ce alhamdulillahi, ka tabbatar masa da sifatul kamali, ka tabbatar masa da sifatul jamali, ka tabbatar masa da sifatul jalali. In kuma ka ce subhanallahi, kuma nazzahtahu anin naqais, ka tsarkake shi daga dukkan wata tawaya. Yasa musulunci ya sarka wannan godiyar a kowace irin harka ta rayuwa. In daga bacci ka tashi sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ka ci abinci ka gama sai ka ce alhamdulillah. In ka sha ruwa ka gama sai ka ce alhamdulillah. Ko aikin haji ka je, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, sai ka ce innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak, huwa lil hamdi ahad. Ya cancanci a gode masa duk abin da ya faru na ni'ima, faɗuwa ake a gaisuwa a gode masa, ba ihu irin na maguzanci da mutanen yau suka ɗauka suke ba. Ya kamata mu tarbiyyanci 'ya'yanmu da matanmu akan girmama Ubangiji subhanahu wata'ala da tafiya akan gwadabe na musulunci. Duk annabawa haka Allah ya ambace su. Na Ibrahim alaihi salam ce alhamdulillah zai wa habali alal kibari me Isma'il wa Ishaq. Duk sauran annaba haka yake faɗa. Wannan ya ce kaza, wannan dukkaninsu sai da Allah ya faɗi da suke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya da makamantansu. To shi yasa ya faɗi ya wannan sujada ta godiya ga Allah.